Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai suna Aminci Novels, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin Ummu Intisar. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sharri kare ne, kashi na 8. An yi sa'a wannan karo ɗin ya zauna a cikina, dalilin da ya saka kuzarin jikina ya ƙaru, na tashi zaune daidai ina fuskantar ta. Yanzu na samu nutsuwar da masarrafan jina za su iya tace bayananki su tura saƙo ga sashi na musamman da ke ƙwaƙwalwata wanda yake taskace abubuwa. Ta sake yin murmushi a karo na barkatai sannan ta gyara zamanta tana faɗa. Ni ma kamar dai ke, son zuciya ya tasirantu wurin jifa ni a matsala. Duk da masu ji da ganina ba za su iya fahimto matsalar kai tsaye ba, ko da sun fahimto na san za a ɗora ƙaddara ne. Bayan cewa ba ruwan ƙaddara. Idan ko har za a iya kiran shi da ƙaddara, to ni ce da kaina na ƙaddara wa kaina faruwar ƙaddara. Na bi ta da wani irin birkitaccen kallo saboda na kasa gane inda kalamanta suka dosa. Bata jira jin ta bakina ba ta ɗora da zancenta da cewa, matsalar ido da nake fama da ita da ƙuruciyata ni na siya wa kaina ita da kuɗaɗe na sannan kuma da lokacina. Ta ɗan tsagaita tana sauke huci yayin da labbanta ke motsawa alamar tana son furta wani abu mai nauyi. Na kafe ta da kadarar mujiyata a zuciyata na ce, ko da yake komai son rai ne yin ƙawa da makauniya. Amma na san dai ruwa baya tsami banza. Babi na 8. Abin mamaki agwagwa da ƙin ruwa. Ta sake sauke ajiyar zuciya sa'an nan ta ce, a shekaru 4 baya tun lokacin ina JSS2 a makaranta aka siya mini waya a gida. Kasancewa ta 'yar gatan iyayena kamar dai yadda kika sani. An siya mini ita ne don yin harkokin karatu da wasanni. Kuma hakan ya yi mini daɗi sosai. Haka kurum wata rana na yi karambanin ɗaukar ta zuwa makaranta ba tare da 'yan gidanmu sun sani ba. A lokacin ina GDSS Bakaru Dukku. Bayan an buga 9, ɗalibai duk suka watse zuwa sabgogin gabansu. Ya rage daga ni sai Zara Nura a ajin. Bayan na dudduba na tabbatar mu biyu ne jila a ajin, kuma akwai 'yar tazara tsakanin inda nake zaune da inda take. Kawai sai na fiddo sabuwar wayata ina buga game. Ai kuwa tana ganin wayar ta baro inda take zaune ta dawo inda nake ta zauna kusa da ni tana faɗar, kawo na tura miki abubuwa. Ban musa ba na miƙa mata wayar. Ita ma ta ɗauko tata da take ɓoye a jaka ta tura mini bidiyoyi da kwamedi da littattafai. Ni dai da ido kawai nake raka ta har lokacin da ta gama ta miƙo mini wayar. Ina buɗewa na ga labarai sai na tambaye ta me zan yi da waɗannan kuma me ye amfanin su. A nan ta kwaɗaitar mini cewa na fara karatun littattafai za su nishaɗantar da ni kuma zan ƙara samun gogewa ta fannin rayuwa. Ban yi mata gardama ba, don kuwa idan ban manta ba ina jin azancin Bahaushe da yake cewa mutum baya ƙinta mutum wai an ce da ɓarawo gudu. Don haka, ni ma sai na ɗauki shawarar tata. Ashe wannan shine kuskure mafi girma da na tafka a cikin rayuwata a lokacin wanda illar hakan bata bayyana ba sai da tafiya ta yi nisa. Tana zuwa nan da zancenta ta sauke ajiyar zuciya tare da cire hijabin da ke jikinta ta ajiye shi. Sa'annan ta gincira tana murmushin da ya fi kama da na takaici sa'annan ta ɗora da faɗan. Bayan na koma gida ko yunifom ban cire ba, abinci kaɗai na ci na ƙule a ɗaki na shiga kallon sabbin comedies da ke wayata. Tun kan na ƙarasa na farko zancenta ya dawo a masarrafar sautukana. Ki karanta labaran nan za ki samu nishaɗi sosai fiye da waɗannan comedies ɗin, kuma za ki samu ƙarin gogewa ta fannin rayuwa. Zumbur na miƙe zaune daga kwanciyar da na yi. Ina mai jin zaƙuwa da son sanin me ke ciki. Na shiga lalubo su, ina zuwa kan wani littafi wanda shine na farko da sunan shi ya fi tafiya da ni na yi hanzarin buɗe shi. Na sake maimaita karanta sunan littafin a bayyane, Motar Haya. Na yi jim ina son gano ma'anar wannan suna da kuma inda labarin ya dosa kafin na karanta. A iya sani na dai motar haya na nufin motar kasuwa wacce kowa zai iya hawa ya sauka kuma ya biya kuɗin ladar aikin da aka yi na sauke shi. Kenan me alaƙar labarin da sunansa? To ko motar tijararru ce? To ko motar tijararru ce? Na tambaya hakan a zuciyata, ɗaya sashen na zuciyata na ce mini, me kike ci na baka na zuba? Karanta ki ji ma'ana.
Mana, ai ɗanɗano ya zarce ganin ido. Ba tare da musawa zuciyar da ta shawarce ni ba na fara karantawa. Duk da cewa a lokacin ina aji biyu ne kacal, amma na samu tushiyar karatu mai kyau tun daga nursery, wanda hakan ya saka zan iya yin kowane irin karatu na Hausa ba tare da matsala ba. Sai dai 'yan kalmomin da ba za a rasa ba, da suke yi mini gardama a lokacin. Tun a tashin farko na motar labarin na fara cin karo da ababen da suka fi ƙarfin ƙwaƙwalwata. Amma son sanin ma'anar sunan labarin ya sa na natsu sosai a cikin labarin. Sai da na yi nisa sosai kafin tafiyar sannan a cikin tafiyar sannan na fahimci inda aka dosa. Na so na ajiye labarin daga lokacin, amma zuciyata ta yi mini taurin kai ta tilasta mini ci gaba da nutso a cikin labarin. A lokacin ne kuma na riski baƙon yanayi da ban taɓa ji ba a rayuwata. Daga wannan ranar na koma na zagaɗe na fara karatun littattafan batsa sama da littattafaina na makaranta inda a da ba abin da ya fi su muhimmanci a wurina. Wata ranar Laraba da muka haɗu a makaranta muka sake keɓewa ni da Zara, na labarta mata yadda na ji daɗin labaran da ta tura mini. Kuma na nemi ƙari tare da sanar da ita halin da nake tsintar kaina bayan karanta su. Na kuma tambaye ta sunan baƙon yanayin da nake ji. Ta yi ‘yar dariya haɗe da yin wani shu'umin murmushi sa'an nan ta ce, "Sunan abin da kike ji shauƙi, da sannu za ki isa birnin da nake miki fatar zuwa." Ban ce da ita kanzil ba, haka ban fahimci ma'anar kalamanta ba, sai kawai na raka ta da gajeren murmushi. Sa'an nan ne ta sake karɓar wayata ta loda mini wasu bidiyoyi da sun kai kusan 30. Ta miƙo mini wayar tana murmushi. "Karɓi wayar ki je ki kalli waɗannan, za su rage miki shauƙi." A lokacin har na danna wayar da nufin buɗewa na ga abin da ta tura min, sai sautin ƙararrawa ya daki dodon kunne na alamar an kaɗa dawowa aji, don haka na yi hanzarin kashe wayar gaba ɗaya na jefa ta a jaka. Bayan na koma gida ko abinci ban nema ba, na sake ƙulewa a ɗaki na buɗe foldar da suke ajiye a ciki. Na tsorata sosai a lokacin da idanuwana suka ci karo da bidiyoyin banza kala-kala har sai da na yi saurin ɓoye wayar a ƙarƙashin filo ina waige-waige. Don kuwa a firgice nake ainun, gani nake kamar wani yana tsaye a baya na yana kallo na. A lokacin da na fahimci ni kaɗai ce a ɗakin, sai na manta da cewa mahaliccinmu baya gyangyaɗi balantana bacci, kuma yana kallon abin da nake aikatawa. Shaiɗan ya ci gaba da yi mini huɗuba yana nuna mini cewa ai ba wanda ya san me nake aikatawa, hakan kuma ba laifi ba ne. Don haka na kunna bidiyo ɗin, sannan na tura hannuna da yake riƙe da wayar ta ƙarƙashin kusurwar gado, sai na zura kaina tamkar ƙadangaruwa yayin da take tsaye a bakin tukunyar ƙasa tana leƙen cikinta. Ɗaya bayan ɗaya na shiga kallon su, ina matsa ƙafa lokacin da gangar jikina take amsar wani baƙon yanayi. A lokacin ne kuma na jiyo muryar mahaifiyata a kurkusa tana ƙwala mini kira. Wai ashe har ta iso cikin ɗakin tana kira na ban sani ba, tsabar na yi nisa a cikin tafiyar saɓon mahaliccina. Ba shiri na saki wayar ta faɗo kan gadon, kasancewar na riga da na ciro hannuna daga kusurwar gadon da ba abin da zai hana ta fashe. Na gyara filon daidai ta yadda zai rufe hasken fuskar wayar ta yadda ba za ta iya hango abin da yake ciki ba. Nuriya na zuwa nan a cikin labarin sai ta tsagaita tare da muskutawa ta zuba mini dara-daran idanuwanta a cikin nawa. Har zuwa lokacin ban ce komai ba, na dai ci gaba da zuba mata kadarar mujiyata. Nuriya ta ɗora da labarin da faɗar. Tun daga wannan ranar kuma na zaƙe har na fi mai kora shafawa a wannan sabgar. Don kuwa ba ni da wani aiki a kullum sai na karance-karancen batsa da kuma kallon ire-iren waɗannan bidiyoyin da nufin rage zafi. Zancen hardar Alƙur'ani da nake yi tuni na watsar saboda na daina gane komai. Na rage taya mahaifiyata aikin da na saba yi a gida. A kullum ba ni da aiki sai kallon waya har zuwa lokacin da na gama junior secondary. Na fara makarantar da na zo na haɗu da ke bayan shafe shekaru 3 ba ma tare. Har zuwa lokacin kuma ban daina ɗabi'ar kallace-kallacen ba, duk da rashin mai Tura mini a kusa, sai na fara zuwa website ina kallon su a online. Tunda yake na riga na zama addicted da wannan ɗabi'ar. Sannu-sannu na fahimci ƙarfin ganina ya fara raguwa. Abin da nake iya hango shi a nesa a da, sai ya zamana a lokacin ba na iya hango shi sai ya matso kusa da ni. Daidai da kallon TV wannan idan zan yi, sai na zo kusa da screen ɗin sosai sa'an nan nake iya karanta title na fim da ganin fuskar jaruman wasar da. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Watanni kaɗan na fuskanci matsalar ido ta Watanni kaɗan gaba na fuskanci matsalar ido da nake fama da ita tana ƙara tsananta. A take kuma na tuno da wani posting da na taɓa gani da na taɓa cin karo da shi yana yawo a media. Game da views na malaman addini da suke cewa kallon tsiraici yana rage ingancin gani, idan aka yi wasa ma za a iya rasa ganin gaba ɗaya. Shi yasa za mu ga ƙadangarun bariki da yawa a ƙarshen rayuwarsu ba sa mutuwa da idanu. Dam, ƙirjina ya yi mummunar faɗuwa a lokacin da na ƙudurce a raina lallai sai na yi duk yadda zan yi na samu ganin likitan ido don duba wannan matsalar tawa, duk da cewa ina sane da cewa iyayena irin mutanen nan ne waɗanda ba su yarda da zuwa asibiti ba don bincike-bincike, musamman mahaifina. Da a ce bai yi boko ba, sai mu yi tunanin rashin wayewa ce ta janyo hakan. Dakata kaɗan Nuriya, kina nufin duk da kasancewar Abba nurse amma bai yi imani da yawan zuwa asibiti ba don binciken lafiya? Na tambaye ta yanayin mamaki a fuskata. Ta miƙe daga kishingiɗar da ta yi tana ‘yar dariya ta ce, ƙwarai kuwa, duk da na fara wani hasashe a kansa game da wannan al'amari. Na gyara kwanciyata tare da janye idona a cikin nata na ce, ikon Allah, wannan shine abin mamaki agwagwa da ƙin ruwa. Ta sake yin ‘yar dariya, ba za ki tambaye ni hasashe na a kansa ba? Na yi murmushi domin har na fara mantawa da yanayin damuwar da nake ciki daga zuwanta zuwa yanzu, na ce da ita. Na yi murmushi domin har na fara mantawa da yanayin damuwar da nake ciki daga zuwanta zuwa yanzu, na ce da ita. Ai za ki iya faɗa ko da ban tambaye ki ba. A hasashe na ko na ce hasashen yaran gidanmu, Abbanmu baya son duk wata lalura da za ta taɓa lafiyar aljihunsa. Haka baya maraba da duk wani al'amari da zai saka aljihunsa ya yi zafi. Shi ya saka duk irin waɗannan al'amuran baya bayar da goyon bayan wanzuwarsa a cikin iyalinsa sai in ta kama dole. Ni kaɗai ce nake iya cin abin hannunsa, kasancewa ta 'yar da ya fi so. Ni ma kuma ba ko da yaushe yake iya nuna soyayya da aljihunsa ba. Na sauke ajiyar zuciya ina fuskantar ta. Kina da gaskiya, kin san a wannan zamani akwai kalolin iyaye maza da ba za su iya sauke haƙƙin iyalinsu duka ba. Saboda yanayi na matsin rayuwa da ake ciki. Saboda matsin rayuwa da ake ciki, sukan saki ragamar kulawa da gida a hannun iyaye mata. Duk da kuwa suna sane da cewa mata suna da rauni, haka haƙƙin ciyarwa ba a wuyansu ya rataya ba, amma a haka suka sakar musu ɗawainiyar ci, sha da tufatar da yaransu. Shi yasa tarbiyyar yaran zamani ta ɓalɓalce duk saboda haɗakar mahaifi da mahaifiya wurin gyaran tarbiyya. Allah dai ya kawo mana mafita, ya kawo mana mafita, ƙarasa mini labarinki. Ta amsa da amin, sannan ta gyara zamanta tare da jingina bayanta da jikin bango ta ɗora da labarin da faɗar. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tare mu a shiri na gaba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi sharing. Mun gode.